Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Har Haidar ya dawo ɗakin, babu wata kalma da ta shiga tsakaninsu. Khadija bata ma san me ya ce mata ba. Hajiya kuma kunya ya hana ta ta yi numfashi wadatacce. Har kusan 10 Nasir yana waje. Momi ma tana can tana hira. Har sai ta soma jin bacci yana ziyarar idonta ta fara hamma. Sannan kawu ya ce mata je ta kwanta a shimfiɗan da aka gyara mata. Sai lokacin Nasir ya shigo ɗakin, still idanunsa yana kan waya. Sai da ya ga duk sun fita sannan ya kalli Momi, murya can ƙasa ƙasa ya ce mata, "Anya zan iya kwana a gidan nan kuwa?" Me zai hana? Ai kwanan yau ne kawai. Tun da gobe da mun leƙa gwaggwata ne da Inna Shatu sai su Jummai za mu kama hanya. Ni kan hanna saba. Wancan karon ma haka ka kwana kana mun mita. Dan dai kawai bayan da zan yi ne, amma gaskiya kwana a nan ba daɗi zai mun ba. Ai gwara da Haidar ya je hotel ya yi ma kansa ƙiyamun leli. Ina ya je? Momi ta tambaya, fiskanta da ɗan mamaki. Ya ɗauki matansa za su kwana a hotel. Amma shi ne bai faɗa min ba? Yaushe ya je? Bai daɗe ba, ya ce ba zai iya kwana a nan ba. Anya kuwa? Ko dai sai kuma ta yi shiru. Allah ya kai mu goben. To amma waye ya kai shi? Ni na kai shi, dawowa ta ma kenan. Ka tabbatar hotel ɗin ya je? Haba Momi, ai kuma na girmi wannan yanzu. Shikenan, idan ka tashi bacci, ka yi wa kawo malam magana. Zai nuna maka ɗakin su Masa'udu sai kwana a can, zai fi daɗin bacci. All right, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Daga haka ya fice, a ransa yana ayyana yanda ya iya tsara ƙarya haka ba tare da Momi ta gano shi ba. Washe gari har Momi ta gama ziyarar sauran 'yan uwanta, Haidar bai dawo ba. Nasir ya kira sa har sau huɗu. Da ya ɗauka sai dai ya ce masa gashi na akan hanya. Momi kam bata kira sa ba. Dama zuciyanta ta nuna mata ɗayan biyu, don bata gamsu cewa hotel ɗin ya je ba. Har ƙarfe 2 Haidar shiru, babu amo, babu labarin su. Nasir kuma ya gaji da kiransa. Momi kuma ta ƙudiri aniyan a ranta da an yi sallan azahar za ta kama hanya ba tare da Haidar ba. Momi na cikin sallah Nasir ya shigo cikin ɗakin da gaggawa, ya yi zaune har Momi ta sallame ta yi addu'anta, sannan ta yi masa kallon bakinka da magana. Lafiya? Yanzu Haidar ya kira ni, wai suna Rahama. Subhanallahi, waye ba lafiya? Wallahi ban sani ba. To ko dai haihuwan ne ya zo? Amma ba watan haihuwanta ba ne ba ai yanzu. To me zai kai su asibiti a wannan lokaci? Kamata yi mu je mu gani tunda har ya kira. Da sauri ta tashi ta ɗauki jakanta cikin faɗuwan gaba da tunanin ta fice tare da Nasir. Ko da Momi suka isa asibitin sun tarar da Hajiya da Haidar da kuma ƙannensa guda biyu, Fatima da Khadija suna zaune. Kowanne fiskansa babu walwala, ba ma kaman Haidar da zaman ma ya gagare shi. Hajiya na tsinkayo muryar Momi, ƙwalla ya ƙaru a idanunta, faɗuwan gabanta ya tsananta. Kasa ɗago ido ta yi ta kalle ta har ta ƙaraso. Momi kan banza ta ba ajiyarta, sai dai kaman bata ganta ba, bata kuma amsa wa Haidar gaisuwan da ya mata ba, sai kawai ta gintse fiska ta ce masa, "Ina mamana, me ya same ta?" Ina jin haihuwa ne, tun jiya da dare take naƙuda, shine yau da safe muka kawo ta asibitin, amma har yanzu bata haihu ba. To su kuma wa'innan me ya kawo su? Ta tambaya tana nuna masa gefen Hajiya. Shiru Haidar yayi bai amsa mata ba, sai lalubin aljihunsa yake yi kamar mai tunanin abin da zai ce mata. Dama na sani Haidar ba hotel kuka je ba, ɗaukan ta kai ka kai mata ita. Waye sani ma ko wani abun ta yi mata? Da sauri ya tara numfashinta, jin furcin da yake fitowa a bakinta. A'a Momi, a hotel muka kwana, da safin nan na kira ta zo, ta tsaya domin ni zan je siyan wani abu. Ni me yasa baka kira ni ba bayan ka san ina cikin garin? Ai ka san na faɗa da an yi azahar za mu kama hanyar gida. Ka faɗa min? Saboda ba ni da matsayi a wajenka ko? Idan ni ban da matsayi a wajenka, ai ita Jodo ni uwarta ce. Hankalin Haidar ya tashi sosai ganin yadda ran Momi ya ɓaci, sai ya matsa kusa da ita sosai yana magana a hankali. Ba haka ba ne Momi, ina gudun kana tada miki da hankali ne. Kar ka tada min hankali kamar wata ‘yarka? Yarinya ce ni ko kuma ban san haihuwa ba ne ba? Idan ka faɗa min ko addu'a ba zan mata ba? Nasir yayi saurin saka bakinsa, ganin Momi na son mai da abun faɗa.
Haba Momi, ko ma menene, ki bari idan mun je gida mana. Yanzu addu'a take buƙata, kuma a asibiti muke, bai kamata kina ɗaga muryanki a nan ba. Kamar za ta sake cewa wani abu, sai kuma ta yi shiru ta kawar da fuskanta. Hajiya kam tana can gefe ita da Khadija. Daga inda Fatima take, take yi wa Nasir kallon sani, shi kuma sak ya gane ta, sai dai babu daman yi wa juna magana. Sai tambayan kansa yake yi, yana mamakin alakanta da Hajiya da kuma Haidar. A ɓangaren ta ma haka abin yake, ita kanta mamaki take yi, zuciyanta na raya mata, ko dai shi ne ɗan uwan Haidar ɗin, ɗan Momi. Don daga gani ga kamanninsu nan, kana gani ka san ‘yan uwan juna ne. Sai dai ba ta da tabbacin abin da take tunani a kai. Fitowar Dr. Malak ne ya sa dukkansu suka mai da hankalinsu gare ta. Ta sauka? Haidar ya tambaya, jikinsa yana rawa. No, ba za ta iya haihuwa da kanta ba Haidar. Muna so ka saka mana hannu, za a mata aiki. What? Nasir ya amsa da ƙarfi. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, don sam bata lura da shi ba sai a lokacin. Ji ta yi kamar ana mata zooming. Faɗuwan gabanta ya kasa ɓoyuwa a ƙirjinta, har sai da numfashinta ya soma gargada. Sai kawai ta mai da dubanta gurin Haidar, idanuwanta cike da ƙwalla. Sai kawai ta sadda kanta ƙasa tana masa magana. Ta yi iya awannin da za ta yi Haidar, ta galabaita sosai, kuma ka san haihuwan fari ce. Idan ka yi shawara, ina ofis. Bata tsaya jiran jin abin da zai fito a bakinsa ba, ta yi saurin barin gurin. Bai kamata a ce ka yarda da ita ba, Malak ce fa. Nasir ya faɗa yana ƙarasowa kusa da shi. Na sani, lokacin da muka zo nan, ƙin karɓanta suka yi, wai ba a nan take awo ba, kuma za su kore ta. Sai an kawo fayil ɗinta sannan su duba ta. Shi yasa na kira ta, sai ta ce a kawo ta. But I don't trust her. In har zai yiwu, zan kira wani abokina wanda yake garin nan. Haidar bai sake ce masa komai ba, sai kawai ya zauna akan kujera wanda yake kusa da gurin ya dafe kansa. Momi kam hankalinta ya gama tashi gaba ɗaya, ta ma kasa magana, jikinta sai rawa yake yi. Hajiya kan babu daman magana, tana can gefe tana kallon su. Ga ta dai sai jin jiki take yi, ita kanta ba lafiyan ce ta ishe ta ba. Yanzu me abun yi? Ka yi zaune, kar fa a haɗa kai da kai a kashe min ƴata. Momi ta faɗa cike da damuwa. Har lokacin Haidar bai ce komai ba, sai zaɓi yake barwa Allah a cikin zuciyarsa. Nasir ne ya kai hannu ya dafa kafaɗansa. Idan har ka yarda da ita, ka sa hannun kawai a mata aiki, don ba a son ɗaukan tsawon lokaci ana naƙuda. Ko kuma a kai ta wani asibitin ba? Cewar Momi. No, kai ta wani asibitin yanzu wahala ce, tun da ya ce tun jiya fa take naƙuda, kawai a fawwala wa Allah komai. Sai a lokacin ya samu daman ɗago kansa. Ba na tunanin za ta yi mata wani abin, tunda ta san idon kowa yana kanta, kuma ta san na yarda da ita, ba za ta yi abin da zai sa na ƙi yarda da ita ba. Ya, shi sa na ce ka ba ta damar kawai. Amma kuma idan wani abu ya faru da ita, kai zan zarga. Momi ta faɗa. Kallanta Nasir yayi, Haidar ya ce, kawai ki mana fatan nasara, tiyatar yanzu ma akwai ci gaba sosai, Allah dai ya dafa mana. Yana faɗan hakan ya nufi hanyar da za ta sada shi da ofis ɗin Malak, fiskansa ɗauke da damuwa. Sai da ya ƙwanƙwasa ƙofan ofis ɗin tukunna, sannan ya tura ya shiga ba tare da ya jira izinin shiga ba. Farat ta yi tana goge hawayen idonta, sai ta yi saurin tashi ta nufi windo. A yi mata tiyatar Malak, in dai har hakan shine mafita. Gaskiya zai fi, don daɗewa da naƙuda yana kawo yoyon fitsari kuma akan rasa rai ma. Ta faɗa tana ƙoƙarin gyara muryanta, daga bisani ta jiyo ta kalle shi kamar babu komai. Idan ka aminta, zan kawo maka fayil ka yi signing, sannan kuma zan baka receipt sai ka je ka biya kuɗin aiki da kuma siyan kayan aikin. Okay? Ya amsa damuwa ƙarara akan fuskansa. Sai da ta kai kusan ƙofan sannan ya ce mata, na yarda da ke Malak, don Allah kar ki bani kunya. Juyowa ce ta kalle sa sai ta kaɗa masa kai tana murmushin yaƙi ta fice. Yana tsaya a ofis ɗin har ta je ta ɗauko masa fayil ɗin da wasu takardu ta basa. Za ka je gurin biyan kuɗin ka biya, wannan kuma takardan jini ce, muna buƙatan gora uku. Ga kalan jinin da ake buƙata nan, a rubuce yake, sai ka je lab za ka samu. Cikin gaggawa ya yi signing ya karɓi takardun ya fice da sauri. Zuwa ta yi gurin window ta tsaya tana hawaye. Me kuma ya rage? Na rasa su duka. Dubi yadda yake rawan jiki akan matansa, bai damu da ni ba. Da a ce na yi haƙuri, na zauna, da duk hakan bai faru da ni ba. Hawaye ta share tana cigaba da zancen zuci. Zuciyata ta yaudare ni, na kashe aurena saboda wani, wani da ma bai damu da ni ba, bai ma san ina raye ba. Na zubar da cikin ɗan uwanka saboda kai Haidar. Me yasa na aikata? Ta tambayi kanta a fili. Me yasa jarrabawa ta ta kasance ta son ka? Me yasa nake son ka da yawa? I'm so selfish. Cikin wani irin zafin rai ta shiga watsi da kayan da ke jere a saman tebur ɗin. Sai kuma ta koma can gefe ta rungumi kotun tana kuka mai ratsa zuciya. Kamar wacce ta tuna wani abu, sai ta yi saurin share hawayenta kafin ta ciro wayanta ta danna kira. Ba a daɗe ba aka yi picking. Ku shirya min haihuwan Khadija Aliyu Haidar, za mu shiga tiyata da ita nan da minti 15.
Shi ne abin da ta faɗa, ta kashe wayan, jikinta babu ƙwari, ta fice. A guri ɗaya ya biya kuɗin kayan aikin da kuma aikin, sai kawai ya nufi lab. Ya yi sa'a ya samu kalan jinin. Cikin gaggawa ya koma part ɗin Dr. Malak. Kafin ya ƙarasa suka haɗu, ta saka kayan tiyatanta. Wata nurse ta karɓi jinin suka nufi ɓangaren tiyata. Malak ce a gaba tare da wata nurse, sai kuma wasu nurses ɗin guda huɗu wayanda suka turo gadon wacce take naƙudan. Sai kuma likitoci guda biyu wanda suke biye da nurses ɗin. Su Momi ne ƙarshe, kowanne bakinsa ɗauke da addu'a. Da sauri Haidar ya kai hannu ya riƙe hannun Khadija, cikin tausayawa ya kira sunanta. Amma bata amsa masa ba, idanuwanta a kulle gam, sai bakinta wanda yake motsi. Ana shiga da ita, Nasir na ƙarasowa tare da Salim wanda suka iso yanzu. An shiga da ita? Salim ya tambaya. Kai kawai Haidar ya ɗaga masa, idanuwansa sun yi ja sosai har jijiyoyin kansa sun tashi. Nasir ya dafa shi. Ka kwantar da hankalinka, tiyata yanzu ai ba komai bace ba, akwai ci gaba. Da yawa ma wasu sun fi so a musu tiyatan akan su haihu da kansu. Nan ma kan kawai ya ɗaga masa, bakinsa sai addu'a yake yi. Fatima ce ta iso gurin cikin nutsuwa ta ƙarasa kusa da Haidar. Jikin Hajiya ne ya soma tashi, zan je na kai ta gida ta sha magani sai mu dawo. Kan da ya sake ɗagawa. Nasir kasa haƙuri yayi har sai da ya kira sunanta. Fatima, kallonsa ta yi. Baki gane ni ba ko? Dr. M Nasir Lawan ne. Murmushi ta yi masa, za ta yi magana, Momi ta kira sunan Nasir tana hararansa. Kallonta kawai Fatima ta yi, ta ɗauke kanta ta wuce abinta. A tare suka yi sallar la'asar, har suka yi suka dawo, ba a fito da ita daga ɗakin tiyatan ba. Sai kusan 5 na yamma sannan aka buɗe ƙofar. Wasu nurses guda biyu suka fito. Dr. Malak tana biye da su a baya, idanuwanta tab da hawaye har suna shirin zubowa a fuskanta. I'm sorry Haidar, mun rasa bebin. Ta faɗa tana karɓan jaririn da ke hannun nurse ɗin ta miƙa masa. Kasa karɓa Haidar yayi, sai kawai ya lumshe ido yana haɗiyan yawo. Momi ce ta miƙa hannu ta karɓe sa tare da faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jariri sanbalele kyakkyawa fari sol da shi kamar yayi magana. Yanzu wannan ba shi da rai? Cewar Momi tana kallon fiskan yaron, idanuwanta tab da hawaye. Sai a lokacin Haidar ya yi ƙoƙarin buɗe idanuwansa ya kalli jinin nasa, sai kuma ya sake kallon Malak. Mata ta fa, mun yi nasara, za a fito da ita yanzu. Ana fito da Khadija, aka wuce da ita wani ɗaki wanda ya kasance ita kaɗai ne. Haidar yana kallonta idanuwanta a rufe. Malak ce ta saka mata jini, sannan ta saita numfashinta ta na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sai ta gama duk abin da za ta yi, sannan ta kalli su Momi wayanda suke waje. Sanin da ta yi ko ta yi magana ba za su ji ta ba. Hakan yasa ta juyo ta kalli Haidar wanda yake tsaye kusa da gadon yana ɗan murmushi. Na san kana jin son yarinyar nan kamar yadda nake jin son ka a raina. Ka cutar da ni Haidar, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka ƙi yadda ka aure ni saboda kana tunanin wani abu ya ragu a jikina ko? Ashe dama ba son ƙwarai kake mun ba? Bai ce mata uffan ba, idansa yana kan matansa. Damuwanta yake ji yanzu ba ta kowa ba, ba shi da matsala sai tata. Murmushi ta sake yi a karo na biyu, sai ta sa kai ta fice a cikin ɗakin. To masu sauraro, duka duka dai a nan zan dakata, ban fara karatun da wuri ba yau. Don haka mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu dawo daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, huta lafiya.
Oh,
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta.
Yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi da hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da ni ya can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.